A ƙasar Hausa kafin zuwan irinsu Abubakar Gumi a wannan zamanin, a zamanin da ke kafin nasu, kafin zuwan su Ɗan Fodiyo, abin da yasa aka daɗe ba a fahimtar tauhidi da karatu shine misalin ba a yi da na cikin gida. Sai a je a ce maka ai abin, sai a ce can, sai a ce wasu mushrikai ne can, sai a ce ahalu Makkata, a ahalu Kano, ahalu Sokoto, ahalu Katsina, su ma duk sun shigo, amma sai a ce maka ahalu Makkata. To sai ka ce wato ba da ku ake ba. Kun ji inda aka kuskure fassara karatun. Amma ana duban yaya waɗancan suke, menene irin shi anan. Allah ya kiyaye. To jama'a, kun dai ji wannan kenan. To sai malam yake cewa wa qawluhu an talidal amatu rabbaha, da Annabi yake bayyana mala'ika Jibril cewa daga cikin alamomin tashin duniya a samu baiwa ta haifi mai gidanta, ma'anahu an yattasi al-islam, wato musulunci zai yi faɗi, musulunci zai je ko'ina. Domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama musulunci ya tattaru ne, ya tsaya a Madina ne kawai ake musulunci. To amma sai Annabi ya ce nan gaba musulunci zai yi faɗi, wa yakthura sabiyu, kuyangu da ƙwarƙwarai, ƙwarakwarai, bayi waɗanda ake saɗaka da su, concubines, za su yi yawa. Wa yattakhidha nasu sarariya, don haka sai mutane su mallaki ƙwarakwarai, baiwa wadda kai saɗaka da ita, ita ake kira ainihin jam'in shine sarariya. Ina fata an gane. Wa yakthuru sabiyu, sabiyu shine kamammu, waɗanda aka kamo. To daga cikin waɗanda aka kamo sai a tsintsinci wasu sai a.